Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha namu mai albarka, musabaƙan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, a afuwa kamar kullum, aikon aksan akwai aksan shigarwa da fitarwa don a biyar da tsuwa sai abin da Allah ya yi. Kuma alhamdulillah, dangane da ainihin rasuwar naku shine ya ba da ba su a ba da mare kamala. Insha Allah result ɗin a hannun zai zo daga baya, amma dai ga shi a ji sai aka certificate insha Allah ta'ala, kowa da matsayin da Allah ya masa. Kamar yadda muka sha faɗi har kullum, wanda ya zo shi ya yi nasara, baka zo wani ne rashin nasara ya samu, amma ba wanda ya zo nan burin abin Allah ya karɓa abin da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Da fatan kowa zai haƙuri da abin da Allah ya yi insha Allah ta'ala. Wanda ya zo mana na tara a wannan majalisi mai albarka shine Hassan Hussein. Hassan Hussein na tara a wannan majalisi mai albarka. Zuwa ɗinka zai biyo baya daga baya insha Allah, saboda injin ya yi ɗauka insha Allah. Sai ainihin na takwas, Muhammad Mahadi Aliyu. Muhammad Mahadi Aliyu. Shi ne wanda baya nan? Ok, to ba dai shi baya nan. Na'am. Na'am. Sai ainihin na bakwai, ainihin Nafrani Muhammad Siba. Insha Allah na shi na nan tafe da maki 88. Afuwan, ban faɗi makin yan uwa ba. Wancan na tara da maki 73. Sai ainihin wannan shi ba wannan da sai ainihin na shida kenan, wanda bracket aka yi gaba ɗaya, wanda zan fara da Ishaq Umar Wurti, na shida da maki yani 89, 89. Duka ba wanda bai fasa ba, wanda ba a ba, ku kalli abin insha Allah, 89. Sai ainihin na shida na gaba, wato Ibrahim Ishaq Haruna, shi ma 89, da maki 89. Masha Allah, Allah ya darso zai biyo baya. Sai ainihin kai tsaye na biyar shine Ibrahim Muhammad Abubakar da maki 90. Ibrahim Muhammad Abubakar. Sai ainihin na huɗu, Malam Adamu Ɗan Gambo da maki 91. Sai ainihin three position na wato Ishaq Muhammad Abdullahi da maki 92. Ku duba abin da ɗaiɗai da ɗaiɗai haka abin ke tafiya. Sai ainihin na biyu ne wannan ko? Na uku ne ko? Na uku. Sai na biyu mubasharatan insha Allah. A ya haƙuri yadda abin ya zo. Na biyu na Abubakar Yusuf, maki 94. Abubakar Yusuf, maki 94. Sai ainihin first position, wato Muhammad Kasim Kusfa, maki 95. Kaga dai abin ɗaya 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 haka abin ke tafiya insha Allah ta'ala. Ina ga sauran insha Allah ana ƙara ba da afuwa game da wannan result wanda ya kamata kowa ya tafi da kayan shi ne. To wannan yayi abin nan, injin yaƙi abin sai an kai yara. Allah ya za a sa da kowa da shi da yardan Allah ta'ala insha Allah. Maulana Faddal, sai a yi dan jawabi, sai a rufe mana da addu'a kamar kullum insha Allah.
Assalamu alaikum. Mun gode ma Allah, godiya mai yawa. Muna bin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ba yan uwa haƙuri, ya kamata a ce kowa ya tafi da result ɗin shi kamar yadda muka saba kullum. Mun yi ƙoƙari da zan dai printing da injin yanzu kuma ya ɗan samu matsala. In aka gyara insha Allah kowa tun daga nan bangon shi za mu sa da kowa da shi. Muna fatan alkhairi, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Kamar yadda ake faɗa, duk wanda ya zo ya halarta ya samu duk abin da ake so. Allah ya sa da mu da alkhairi, Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu lafiya. Dan uwan mu da mahaifin shi da Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta, Allah ya ƙara mana haske da albarka. Fatiha salatul Fati.
Salamu alaikum, alhamdulillah.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha namu mai albarka, musabaƙan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.